والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda bisa ikonsa da kuma ikonsa da hikimarsa ya sake kaddara kasancewar mu a wannan lokacin saboda ci gaba da karatu da muke cikin littafin Mukama, wanda shi ma yau da darasi na shida, karatu na biyu a cikin Mukama ta farko. Wanda dai idan ba manta ba, a wancan satin dai malam ya fara mana bayanai akan wa'azozi da shi aka gabatar a ciki. A wancan satin akwai tuntuɓin harshe da na yi wurin Harisu bin Hammami, sai na ce Harisu bin Mahimma, harshe na tuntuɓe a guri. Harisu bin Hammami, ɗan Hammami, bayan na daina sauraro sai na zo na tuntuɓe ɗin. To, a wancan dai mun tsaya akan inda yake cewa hallanta hashta mahajjata itida'ika, wai shin menene ba za ka tafarkantu ba, ba za ka bi hanyar shiriya ba, ka gaggauta yin magani ga cututtukanka, ka kuma sare kaifin nan na shishiginka, ka jawo ranka, alhali ita ce mafi girma abokanin gabanka. Wato ya jawo hankali ne akan wannan. To sai ya ce ammal Imamu, amma mutuwa mai aruka shi ne alkawarinka. Ba ma idaruka, me ka tanada mata? Mutuwan nan ita wace ma'alkawarta, menene ka tanada mata? Wa man ya'mal mithqala zarratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala zarratin sharran yara. Kowannen mu ya san mutuwa za ta zo. Menene tanadi da kai wa mutuwa? Wa bil mashibi in zaruka, akwai gargaɗi fa a cikin furfuranka. Da gashin kai na nan baki wul, yanzu kuma gashi nan ya canja, furfura ya shige ya rufe ko ina, na gane shi gani na zuwa kuisa. Fa ma in zaruka, to menene uzurinka? Menene hanzarinka? Me ka tanada? Wa fil Lahadi makiluka, gurin ruruminka shine kabari fa. Can ne zaka je ka zauna. Fa makiluka, me ka tanada abin da zaka faɗi a kabarinka? Wannan yana jawo hankulan mu ne ga wasu al'amura masu girma. Wa ilallahi masiruka, makomar ka fa ga Ubangiji. Faman nasiruka, wane ne mai taimakonka? Babu wanda zai taimake ka, sai abin da ka tanada, sai abin da kuma ka aikata. Ɗalama aikata ka daru, la sawaita fa, zamani yana faɗakar da kai, yana tada kai daga bacci. Fata na asta, kai kuma kana gingidi. Ka duba wani muna tare, yanzu babu shi. Mun yi sallah da shi magariba, da safe ya mutu. Wane ɗin nan da kaza ne, yanzu ba shi ne a wannan gurin ba. Duk ba wa'azi ba ne na zamani, amma still sai kana ta gingidi. Waje zabakar wa'azi, wa'azi yana jawo ka ka dawo kan daidaito. Wata ƙa'asta, kai kuma kana ja da baya, kana ba za ka bi ba. A yi ta wa'azi, a yi ta wa'azi, kai ba za ka saurara ba. Wata jallar lakal ibaru, abubuwan izina fa sun bayyana gare ka. Fata amaita, sai ka makance. Idan babanka yana nan, ina kakanka? Idan kakanka yana nan, ina kakan babanka? Babu shi. Da kai mai kuɗi ne, yanzu babu. Da wani mai kuɗi ne, babu. Da wani shi amma ne, yanzu ba shi ba ne. Duk wannan abubuwa ne na lura, na izina. Fata amaita, amma sai ka makance, ka rufe idanunka, kamar baka samu wani abu na faruwa ba. Wa hasasan lakal haqqu, gaskiya fa ta bayyana gare ka na ka bi Allah. Fata maraita, amma sai ka dinga jayayya. Wa azkarkal mautu, mutuwa tana tunatar da kai. Da zarar an yi mutuwa, to kai ma fa baka sani ba shi zaka biyo. Fata na saita, amma sai ka manta. Da an ji an gama abin da ake a makabarta, in an dawo shi kenan ka manta, don ba yi wani abu da kai ba. Wa amkanaka an tuwasiya, an yalwata maka kai kyauta, an baka iko, ba wai wani abu kafi wanda bai da shi ba. Allah ne ya baka kai din, ba don dabara ko ƙarfin ka ba. An baka dama don ka yalwata, amma a saita, amma baka taimaka ba. Sai kana yi kamar wayon ka shi zai ajiye maka. Shi ne wani yake cewa ko a wuri bakilan kala auren bugli wa hatu dawani ma ta hatta judi. Nuna mini mutumin da wai sabon rowansa ya hana shi mutuwa. Ka kawo mini ko mutumin da sabon kyautarsa ya kashe shi. Babu.
Tusiru falsan, kana fifita kwabo, naira, tu'ihi da kake kiyaye shi, ala zikirin ga ambaton Allah ta ihi da ya kamata ka kiyaye shi. Ko yaushe ambaton ka kuɗi kawai, amma idan aka zo wurin ambaton Allah ba ka wannan wuri. Wata karo kasran, kana zaɓin manya-manyan katangu, tulihi da zaka ɗaukaka ce ba wanda ginin sai kai gini ga mu. Ka sai na wannan, ka sai na wannan, ka sai na wannan. Ala birrin ga aikin alheri tulihi da ya kamata ka jibince shi. Waɗanda wani hali kana kyamar mai shiryarwa tastahdihi da zaka nemi shiryarsa. Bai inda zaka je ka samu ilimi baka sha'awar wannan. Ila zabi, kai kana gurin guzuri ne tasta, kana gurin guzuri tastahdihi da kake nema a baka. Kai kullum inda za a baka kyauta nan kake. Wato gallibu hubbas saubi, kana rinjayar da son kyakkyawar riga tastahihi da kake sha'awarsa. Ala sawabin tashtarihi akan aikin lada da zaka fi shi. Ko nawa za ka kashe ka ɗinka kaya don ka fita kana takama kana ji kai wani ne, amma idan aka zo ga aikin alheri nan kuma hankalinka baya gurin. Yawaqitu silati, ainihin wato zaɓaɓɓun kyaututtuka a alaku bi qalbika, su suka fi ratayuwa ga zuciyarka min mawaqitis salati daga lokutan sallah. Ba ka ba da lokaci na ibadarka, sai dai ina zan je in samu. Da dai a ce kowanne mu ya san in na je guri kaza yau ɗin nan, duk ran da na je za a bani, duk lokacin da na je zan samu 5,000. Yana ga za ka samu mutane su zuwa wannan wurare. Da mughalatu sadakati, zurfafawa gurin sadaki. A ce ka ba da 500,000 gurin aure, a samun indaka, shi ya fi soyuwa gare ka min muwalati sadakati daga jibintar sadaka. Masallacin ya nemi fi sabilillah in kai ƙoƙari ka ba da ₦50. Amma duk wanda zaka ɗaura aure sai dai a ji magana 500,000. Wasu hakul alwani, akusa, launukan kwanuka daban-daban, a ce dish na abinci kala-kala, a sha ilaika, shi ya fi soyuwa gare ka min sahaifil adiyani daga takardun nan na addini. In ka je gidan mutum za ka samu ga akusa ga kwanuka na kala-kala ɗakunansa, amma babu littafi Alkur'ani, wannan babu a gidansa. Idan da wani dalili zai taso na za a yi karatu a gidansa, sai ka ji na cewa za a mana za a zo mana da Alkur'ani, domin shi babu Alkur'ani a gidansa, babu ba da kyau da abin ba min sahaifil adiyani. Wa du'abatil aqrani, ka tashi da abokanai, hira, chatting, a duka chatting a Facebook da WhatsApp. Ana sun laka shi yafi ɗebe haso gare ka min tilawatil Qur'ani da karanta Alqur'ani. Za ka iya ɗaukar awa 5 6 kana chatting, amma ba za ka iya ɗaukar minti 10 kana karanta ayoyin Alqur'ani ba. Ta'muru bil urfi, kana umarni da alheri. Wa tantahi hikmahu, amma kuma kana keta iyakarsa. Ka ce kar ayi kaza, kar ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza, kai ko baka aikatawa. Wa tahmi anil nukuri, kana sawatarwa ga bar mummunan aiki. Wala ta tahamahu, kai kuma baka kiyayewa. Ka ce wa mutane abu kaza ba kyau, babu kyau, amma kai kana aikatawa. Wato zabiu an zulmi, kana nisantar da mutane ga zalunci, sun mata ga shahu, sannan kai kana aikata shi. Wa takshan nasa, kana jin tsoron mutane. Wallahu Allah a haƙƙo an takshahu, shi fi cancanta ka ji tsoron sa. Wannan wa'azi ne wanda idan muka ɗauki kalmomin nan da ya zuba a nan, babu buƙatar ayan Qur'ani ko hadisi. Wannan shi ake kira critical thinking ko tunani, kama in ka dubi wannan kawai ya isa maka. Sai sun ma'anshada, sai rera waƙa. Tabban li ɗalibin duniya sana ilaiha sibaba ma yastafiqu garaman biha wa farqa sababa walau da la kafahu mimma yarumu subaba. Yace tabbar, ya ce Allah wadai li ɗalibin duniya, ga mai neman duniya, wanda rayuwarsa gaba ɗaya duniya ce. Sana ilaiha, ya karkata gare ta, in sibaban, duk karkata, duk al'amarinsa akan duniya ne. Ma yastafiqu, baya farkawa, garaman don bege, baya wasakewa, ba hankalinsa baya wala gare shi. Biya gare ta farka sababa, da yawan kuma so na bege na son wannan abin. Mala shi walau da dai ashe ya sani su baba ɗan kaɗan na kafaku da ya ishe shi mimma ya rubu daga abin da yake nema. Ma'ana da yana da hankali ya san menene duniya, ai wallahi da ma bai shagaltar da kansa ba, bai shagaltar da kansa ba, abin da yake neman da ya ishe shi. To wannan shi malam ya kawo, to sai na ga akwai wasu baitoci Da Zuhairu ya kawo cikin littafin abin nan a cikin waƙoƙi na jahiliya, wanda shi Zuhairu dai an haife shi kusan shekara 50 kafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kuma ina ga bayan Annabi, ina ga shi dai bai riski annabtan Annabi ba. To amma akwai wasu baitoci da ya rera a waƙa a wancan lokaci, wanda tasirinsu sai ya zama tana tafiya da ibra da malamin da yake ƙoƙarin nuna mana. Kuma su a lokacin ana kiransu Larabawan jahiliya, wanda ina ga za mu karanta wannan baitocin mu fassara su, sai mu duba mu ga shin me yasa aka kira su jahiliyyar nan, saboda rashin ilimi ne ko a'a saboda wani abu daban ne? Domin idan har mutumin da a lokacin jahiliya zai tuna irin wannan ya kawo shi, a sai matsala ba na rashin ilimi ba ne, a'a, na rashin shiriya, na rashin aiki akan abin da ke daidai shi ne ya bata. Saboda ko a yau ne, kar kai alfahari da kai musulmi ne ko kuma alfahari ka yi karatu, a'a, aiki shi ne abin da ke buƙata. So a gurguje zan karanta mana wannan baitoci, suna da muhimmanci mu fahimci abin da duniya take ciki. Kamar yadda na faɗi, an haife shi shekara 50 kafin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma ya zo ya rasu ɗan dab da lokacin da Annabi zai samu wahayi. Shi babu wahayi tattare da shi, amma za ka ji wasu abubuwa da ya faɗi wadda ma'anarsu zai zo daidai da wannan, wadda da za mu dinga tuna waɗannan ɗin za su zama ibra da mara yake nuna. Ya ce, ala laita shi'ri hal yara nasu ma ara min al'amri aw yabdu lahum ma badaliya. Badaliya anna Allah haqqan fazadani ila al-haqqi taqwa Allah ma kana badiya. Badaliya anna an-nasa tafna nufusuhum wa amwaluhum wala ara dara faniya. Ya ce, ala laita shi'ri, ya ce ina ma sani na, hal yara nasu, shin mutane sun ga ma ara abin da na gani, min al'amri, na daga al'amura, aw yabdu lahum, koko ya bayyana gare su, ma badaliya, abin da ya bayyana gare ni. Yace ina ma ashe mutane abin da ya bayyana gare ni ya bayyana gare su. Badaliya, ya ce ya bayyana gare ni, anna la haqqan, lalle Allah gaskiya ne. Shi yasa lokaci ma an tambaye su waye shi sama, waye shi kasa, sai su ce Allah. Amma me yasa kuke bauta gumaka? Sai ce saboda lukan guna ila da zulfa, ko su ce mun samu ɗaukaka. Fa zadani ila al-haqqi, wannan sai ka ma kana badiya, abin da ya kasance ya bayyana ɗin nan, fa zadani ila al-haqqi, sai kara mini gaskiya ta kwala zuwa sanin Allah. Badaliya annan nasa, ya bayyana gare ni mutane, tafna nufusuhum, rayukansu na karewa, wa amwaluhum, dukiya na karewa, wala ara dara faniya, amma zamani ban ga yana karewa ba, amma dukiya da komai da ka sani nan zai kare. Wa inni mata ahabib min al-ardi tal'atan ajid asaran qabli jadidan wa afiya. Urani idza ma bittu bittu ala hawa wa anni idza asbahtu asbahtu gaziya. Wa inni shi ni mata ahabib, duk lokacin da na sauka min al-ardi ga kasa, tal'atu na rairayi, ajid asaran, sai samu gurbi, kabli da banina, jadidan, zan samu sabon gini, wa afiyan, kuma samu tsohon gini. Ma'ana zan samu sabon kabari, zan samu tsohon kabari kuma. Duk lokacin da na yi tafiya na dawo, zan zo ga sabon kabari, ga kuma tsohon kabari. Lallai ni ma wata rana fa ina cikin wannan guri. A rani, ya ce ina ganin kaina, izama bittu, duk lokacin da na kwana, bittu ala hawa, zan kwana akan ina son wani abu, ina son in same shi. Suleiman jiya kake tambaya hawa, ga nan ma hawa. A rani ina gani na, izama bittu, duk lokacin da na kwana dare, bittu, nakan kwana ala hawa, ga son wani al'amari ne. Wa'anni iza ma asbatu, amma idan na waye gari, asbatu gadiyan, sai tafi. Ba dole wannan bukatan ta samu ba, amma zan kwana da shi. Ila hufratin, zuwa ga wani rami, uhuda ilaiha, da za a mikar da ni cikinta, mukimatan, a mike cikin kabari kenan. Sa'ikun, masu kora kasa, ya kusu ilayya, suna juya kasan suna kora min wara'i ta bayana. Ka anni wa kad qallatu tisina hijjatu ko qala'atu biha amman ki bayyana da'iya. Ka anni, kashe ni, wa kad kallaftu, na ba da baya ga shekara 90, kashe na kai shekara 90. Qalatu biha ridai, nakan cire mayafi na amman ki bayyana kafaduna. Badaliya, ya bayyana gare ni, anni lastu mudriku ma mada, ba zan riski abin da ya wuce ba. Duk abin da ya wuce, in dai baka same shi a wancan lokacin ba, to ba za ka riske shi ba.
In abin da ya kamata ka yi shi jiya ba ka yi shi jiya ba, to kar ka ɗauka kuma za ka same shi. Yace lalle ya bayyana gare ni. Wala sabiki shay'un idza kana jahiliya, abinda kuma zai zo in dai nawa ne zai zo mini, to ba zai tsere mini ba. Duk wani hikima nan yace ya bayyana gare ni anni lastu mudrika, ba zan riski ba ma da abin da ya wuce ba. Wala sabiki shay'un, haka kuma wani abu idza kana jahilan zai zo ba zai tsere mini ba. Arani idza ma shitu lakaitu ayatan tuzakkiru ba'da allazi kuntu nasiya. Arani ina ganin kaina, idza ma shitu idan na so, lakaitu zan gamu da ayatan aya, tuzakkiruni da za ta tunatar da ni, ba'da allazi kuntu nasiya, shashin abin da na manta. Wa ma in ara nafsi, ba na ganin raina, taqiha karihati, kina ga mutuwa ba zai kare ni daga mutuwa ba. Kina mutuwa ba zai kare ni ga mutuwa ba. Wa ma inna fa nafsi kara'in maliya, haka kuma kara'in maliya, haka dukiyata kuma ita ma ba za ta kare ni daga mutuwa ba. Kina mutuwa ba zai hana ni mutuwa ba. Zaɓaɓɓiyar dukiya da nake da shi kuma ba za ta kare ni ta hana ni mutuwa ba. Wannan ba babu wahayi gare shi. Shi ya rayu ne a lokaci irin na jahiliya, amma yake da wannan yaƙini. Ina kuma ga mu? Ala ya ce ku saurara, la ara alal hawadis bakiya, ba na ganin cewa akwai wasu masibu da za su saura, wala kalidan, babu wani abin da zai saura, illa jibalu, sai duwatsu, rawasiya masu tabbata. Wa illa sama'u, abin da zai saura kawai shine sama, wal biladu da garuruwa, wa rabbana sai kuma Ubangijinmu. Wa ayyamuna, kwanakinmu, ma'adudatin kididdigaggu ne, wala ya da daren. Kwanakinmu kididdigaggu ne da kuma darranmu, ma'ana suna da lokacin da za a neme su zan babu su. Alam tara, yace ta shin baka gani, annan laha Allah ahlaka tubba'a, ya halaka tubba'awa, wa ahlaka ya halaka luqman min adi wa adiya, duk wannan Allah ya halakar da su, baka ganin wannan? In ku har zai halakar da wannan, kai kana ga ba zai halakar da kai ba? Wa ahlaka zarkan naini, ya halakar da zulkar naini min kawai gabanin matara abin da kake gani. Wa fir'auna, Allah ya halakar da fir'auna jabbaran kangarare daga da shi shigi, wa najashiya da najashiya, duk Allah ya halakar da su. Ana yace ka saurara, la ara bana ganin za'in matin wani mawadashi da yake da wadata, asbahat bihi fatatrukuhu al-ayyamu wa hiya kama hiya. Ashe mutum yana da dukiya, ya wayi gari zamani ya bar shi da dukiyan kuma kamar yadda yake da dukiyan, dukiyan tana nan. Yace ba na ganin haka. Wata rana sai an ce tsohon mai kuɗi ana nan ana nan ta yi masa gaba. Alam tara, shin baka gani lin Nu'mani da sarki Nu'mani, kana bi najwatin yana najwa mina sharri sharri da ya sauko masa. Law anna ra'an kana najiyan, da dai mutum zai tsira da wannan ya tsira. Amma fa gayyara minhum mulku 20 hijjata min ad-dari yawmun wahidun kana kwana guda ɗaya. Wannan kwanan sai zo jirkita masa mulkin da ya na shekara 20. Kwana guda ɗaya shine ran da ya mutu. Falan ara masluban, yace ban ga mutumin da aka sinshe lahu gare shi misla mulkahu, aka tuɓe masa sarauta kamar mulkin sa ba. Akalla sadiqan, mai takaitattun abokanai, bazilan mai kyauta, an wasiyan ko mai yalwatawa. Fa aina allazina, ina wa'annan kana yudihim da yake ba su kyautu jiya da hudin ga Musa lokacin da yake sarauta yana ba su yana ba su, yanzu kuma da babu ina suke? Ba za su zo ba. Ko yanzu mu ɗauka ranar mu yi ba da misali bi arsani hinna da igiyoyinsu, wal hisani da dokuna kawadiya masu tsada. Wa aina allazina, ila wa'annan kana yudihim alqura da yake ba su abinci, bigan latihinna da abinci masu tsada, wal mi'ina da rakuma ɗan ruwa algawadiya masu sammako. Wa aina allazina, ila wa'annan ya durunahu da suke zuwa jibanahu ya baza musu abinci, idza kuntimat, idan aka shimfiɗa musu abinci gashi nan, alqaw alaiha rawasiya, sai su jefar da tarlin su. Ina irin abin da ake ɗaura ƙwaryar nono shine wannan tarli, sai su aje, ma'ana su zo gidansu a kawo musu abinci su zauna suna cin abinci. Ina suke duka? Ra'aituhum, yace sai na gansu, lam yushriku bi nufusihim, babu wanda ya je tarayya da shi garansa, babu wanda ya ce yanzu da zai mutu bari mu tafi tare.
Da gashi za su je musu hidima ya musu komai, amma lokacin mutuwa da ya zo babu mutum guda ɗaya da ya zo su mutu tare. Kaza anna hayya ibn Rawaha hafazu wa kanu unasan yattaquna maqabir. To a taƙaice da abin da yake nuna mana a nan shine lokaci hankalinka ya kamata ya baka. Duk wani abin da kake ji da shi ko kuma kake da shi, wata rana babu shi. Idan ko har zai kasance babu shi, me ya kamata ka yi? Shi ne kai tanadi. Wadata da rashinsa ba zai hana mutuwa ba. Abin da ya kamata mutuwa shi ne tanada abu mai kyau, mu kuma ayyuka masu kyau. To shi ne malam ya nuna mana cewa wannan fa shi ne matafiya. Idan da ka san duniyar nan menene ita, to da ba ka shagaltar da kanka wurin neman abu mai yawa cikin ta ba. Da fatan da abin da muka faɗi shi daidai, Allah ya ba mu ladarsa. Abin da kuma muka kura halin bayani, muna roƙon Allah ya gafarta mana. Lallai mu yi nazarin waɗannan baitoci sosai, mu ga cewa mutum ne wanda lokacin su babu shi ne, amma suka samu wannan lokacin can gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shi ne safi na miliyan magana. Muna tare da FC Yola. Yawancin ayyuka na da muke na social media, sai an